وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Aka ce da manzon Allah ga yawa Yahuda Banu Kainuka a kenan da Nadir da Quraiza, ka ce yayin da Musa ya faɗa ga mutanensa lokacin da suka aka kashe mutum a cikin su, Allah ya ce Allah ya hore ku da ku yanka wata saniya.
قالوا أتتخذنا هزوا.
Sai ta kara Musa da kaumihi, yayin da Musa ya faɗa ga mutanensa, wa kada ku da hum qatilun, an kashe musu wani fa la yudra qatiluhu, ba san waye ya kashe shi ba. Wasu aluhu an yada uwallaha, suka roki Annabi Musa ya roki Allah an yi bayyana lahum, ya bayyana musu wanda ya kashe dan uwan nan nasu da ba san waye kashe. Mutum aka ga a kashe kuma wani ne ya kashe shi an sani, ga gurbin makami a jikinsa, amma ba a san waye ya kashe shi ba, ba kafarsa da za a shaida, ba wani sandarsa ko kibiyarsa, ba wata alama. Suka ji ciwon wannan abu. To sannan ka san duk mutumin duniya bai isa ya roki Allah shi da shi ba, sai mu mutan Muhammadu kawai. Wanda duk ka sani ko ta al'umma gun annabin za ta zo ta sa ya roƙa mata Allah, amma ba ita ta ce da Allah ya mun kaza ba, ta yi kaza saboda girman Muhammadu Rasulullahi. Shine marokin zai ce lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramin rusuli kunna akrama umami. Mu manyan al'umma ne, tunda muna da izinin mu roki Allah mu da shi, kowa ne zai je gidansa da kitar ba ta wani ma ƙwaya 1000 irin su malam ira wannan. Eh, eh, roƙon Allah haka yake. To ka gani, to shi kenan sai suka ce da Annabi Musa ya roki Allah a sanar da su wanda ya kashe wannan mutum. Sai Allah ya ce da su, ya ga Musa ya ce ce ne da su su yanka saniya. Annabi Musa ya ce inna Allah ya murkumu an tazbahu bakaratan, Allah ya hore ku wai ku je ku yanka wata saniya. To
قالوا أتتخذنا هزوا.
suka ce a Annabi Musa, yaya za mu ce mun zo kai mana addu'a a ga wanda ya kashe wani, kuma ka ce da mu mu yanka saniya, sai ka ce mai wasa da mu, wasa kake mana?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ashe wasa jahilci ne. Annabi Musa ce na nemi tsari gurin Allah kada in zama cikin masu wauta masu yin istihza'i, ba wasa nake ba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Suka ce a to saniya kawai, roƙa mana ubangijin kai bayyana mana wace iri ce, ta shekara nawa, karsana wacce take karama ko kuwa wacce take tsohuwa ko bana.
وما كادوا يفعلون.
Suka yanka ta, abin ya zama ba sa iya aikata wajen tsada ta sa. Wannan an yi maganganu da yawa a kai, amma irin kisoshin nan ne wanda suke wani gun haka ne, wani gun ba haka ba ne, an riga an rubuta ko a cikin littafin. Eh, an ce saniya ce ta wani ɗa wanda yake mai bin uwa ta sa. Ubansa ya mutu, ya bar saniya guda ɗaya, ita saniyar ta haifi ya ɗaya, ita kuma saniyar ta mutu. Ya zama shi yaro saniya ta sa yarinya, sai kuma uwa ta sa. To sai zama duk abin da uwarsa take so a duniya to haka zai yi. Wato ɗa ne mai bin uwa. Shi ko duk mai bin uwa dama Allah ne mara arziki, ko kuma bin iyaye ana da idan dai uwa kuma ta fi. To da aka zo kan yanka wannan saniya, misalce misalcen nan sai ya faɗo kan saniya ta sa. To aka zo aka ce za a saya. To uwa ta ce ka sai da ita kaza, ta faɗi kuɗin. Wato kada ka sai da ita sai an saya ₦80 misali. Da ya je sai aka saya ₦140. Sai ce a albarka, sai daɗe ta gida. Dan kada ya sa magana uwa. Da kai ne karɓo kuɗin za ka yi. Ha? Ya kuma har ya haura? Abu har ya haura? Eh. Ita ai ga yadda aka siya. Ta ce haka suka faɗa. Ta ce to goban ka je ka sayar musu haka. Da ya zo suka zo suka ce ga saniyar na kai ka sayar mana mai tan da 50. Sai ce a. Sai kuma da ta gida. To ba a gushe ba dai ana ƙara kuɗin saniya har sai uwa ta ce to lalle wannan mai sayan nan wani hukunci ne na Allah. Ka je ka ce an cika maka fatarta da zinari kuɗin ta kenan. Wai sai saniya ta sai an cika fata ta da zinari shine kuɗin. Shi kenan sai karo karo. Sai ka ba da ₦500, ni na ba da ₦100. Wani ba da malam ire ba da ka iya ba da mai tandai. Wani ire ba da mai aka haɗa dai. Sai aka cika fata. Shi kenan. Bacin an yanka ta an keɗe ta aka kunce wannan kuɗi a fatar aka bashi. Kaga Allah ya masa arziki dan bin uwa. To ya aka kuma an ji an fede ta, ya aka yi?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Allah ya ce yanda kuka kisan kai kuka kai da kawo ciki, wa ya kashe kuka rasa.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah mai bayyana abin da kuke boyewa ne, za a san wane ne ya kashe shi.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Allah yake muka ce su daki wannan mamaci da wani abu ne daga cikin saniyan nan ko mene. An ce tutiyar aka yanka aka dake shi da ita sai ya tashi zaune. Aka ce wane ya ansa, aka ce waye kake kai, ce wane ne. Ya kuma koma ya faɗi ya mutu din. Ba dai dan abin da ake so kenan ba. Eh, za ta aka yi. Wani an ce harshen ta ne kuma dai a kawali. Fa kunna da buhu bi ba'iha, ko ina aka yanka a jikin saniyar nan da aka dake to zai tashi saboda hukuncin Allah. To shikenan aka dake shi tashi.
كذلك يحيي الله الموتى.
Allah ya ce da kuka ga wannan mamaci ya tashi haka Allah zai tashi duk wanda ya mutu ko ya zama mi.
ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ina nuna muku ayoyinsa ne ko ka hankalta.